Ga wanda suka fara bibiyar mu a yau, danna mana subscribe da ƙararrawa, ka kuma yi like da share don samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode.
Mai Martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu masanin tattalin arziki ne kuma masanin falsafar ƙasashen Turai da yammacin duniya da kuma na addinin Musulunci. Saboda ilimin tattalin arziki da yake da shi da kuma sanin illar da tallafin man fetur yake yi wa tattalin arzikin Najeriya, ta sa ya ta ba da shawara kan cire tallafin man fetur a Najeriya tun shekara ta 2012, a lokacin yana gwamnan Babban Bankin Najeriya. Hakan bai tabbata ba sai a shekara ta 2023. Mai Martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, ɗan Ciroman Kano Aminu Sanusi, ɗan Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya, ɗan Sarkin Kano Abdullahi Bayero, ɗan Sarkin Kano Muhammadu Abbas, ɗan Sarkin Kano Ibrahim Dabo. An haifi Muhammadu Sanusi na biyu a ranar 31 ga watan Yuli na shekara ta 1961. A matsayinsa na ɗan sarki, ya fara karatunsa na addini a gida, inda ya koyi karatun Alƙur'ani da hadisan Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. Ya fara karatunsa na zamani ne a makarantar firamare ta Mishau ta St. Anne's da ke garin Kaduna. Daga shekara ta 1973 zuwa 1977 ya halarci makarantar King's College Lagos. Daga nan ne kuma ya wuce Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, inda ya kammala karatunsa a shekara ta 1981 tare da samun takardar shaidan digiri a fannin tattalin arziki, wato BSc Economics. Ya yi bautar ƙasarsa a garin Yola. Bayan kammala bautar ƙasarsa, ya koma Jami'ar Ahmadu Bello don karatun digirinsa na biyu, inda kuma ya kammala a shekara ta 1983. Mai Martaba Muhammadu Sanusi na biyu ya koyar a Jami'ar Ahmadu Bello na tsawon shekara 2. A shekara ta 1985 ya koma banki da aiki a wani banki da ake kira Icon Limited, wato wani ɓangare na bankin Barings and Morgan Guaranty Trust da ke gudanar da harkokin kasuwanci. Ya kai matsayin manajan ofishin wannan banki da ke garin Kano. A shekara ta 1991 ya bar aikin banki ya kuma tafi ƙasar Sudan don karatun addini a International University of Africa a garin Khartoum. A wannan jami'a ce Muhammadu Sanusi ya karatu mai zurfi a fannin Alƙur'ani da shari'a da kuma falsafar Musulunci. A shekara ta 1997 ya kammala karatunsa a Sudan ya kuma koma gida Najeriya. Ya fara aiki da bankin UBA, inda ya kai matsayin General Manager. A shekara ta 2005 ya koma bankin First Bank da aiki a matsayin babban director, wato Executive Director. A shekara ta 2009 ne kuma ya zamo Managing Director na wannan banki, shine kuma ɗan arewa na farko da ya riƙe wannan makami. A wannan shekara ce kuma shugaban ƙasar Najeriya
Marigayi Umaru Musa 'Yar'adua
ya naɗa shi a matsayin gwamnan Babban Bankin Najeriya. A shekara ta 2014 saɓani ya shiga tsakanin shi da gwamnati. A wannan shekara ce kuma shugaban ƙasar Najeriya Dr. Goodluck Ebele Jonathan har ta kai ya sauke shi daga makaminsa na gwamnan Babban Bankin Najeriya. A shekara ta 2012 ne marigayi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya naɗa shi sarautar Ɗan Majen Kano. A shekara ta 2014 ne kuma
Allah ya yi wa marigayi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero rasuwa.
Gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin gwamna Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ta naɗa Sanusi Lamiɗo Sanusi a matsayin Sarkin Kano na 14. A shekara ta 2015 ne Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mataimakin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ci zaɓen gwamna a jihar Kano a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC. Bayan da mai girma Abdullahi Umar Ganduje ya karɓi ragamar mulki a Kano, sai al'amura suka fara tsami tsakaninsa da tsohon ubangidansa a siyasa, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Abin ya kai ga an raba gari, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya koma jam'iyyar PDP. Haka dai aka yi ta tafiya da su da magoya bayansu suna ta zargin juna da kuma jifar juna da munanan kalamai. A wannan lokaci aka yi ta samun sauye-sauye a tsarin siyasar Kano da kuma gudanar da ayyukan gwamnati. A shekara ta 2019 aka ƙirƙiro masarautu guda huɗu daga masarautar Kano waɗanda suka haɗa da Bichi da Rano da Ƙaraye da kuma Gaya. A shekara ta 2020 ne gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta zargi Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu da tsoma baki a harkokin siyasa da kuma tafi da gwamnati. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta kafa wa mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu kwamitin bincike, inda aka zarge shi da laifuffuka da dama. A dalilin haka, gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta sauke Sarki Muhammadu Sanusi na biyu daga sarautar Kano, ta kuma ɗauko mai martaba Sarkin Bichi Alhaji Aminu Ado Bayero ta naɗa shi a matsayin Sarkin Kano na 15.
Sashe na 11 na wannan doka kuma kaso na 1 na tanadar da amincewa da tabbatar da Alhaji Aminu Ado Bayero, tsohon Sarkin Bichi, a matsayin sabon Sarkin Kano mai daraja ta ɗaya.
A ranar 23 ga watan Mayu na shekara ta 2024, gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ta rushe masarautun Kano guda biyar, ta kuma sauke mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero daga sarautar Kano ba tare da an faɗa wa al'ummar Kano laifinsa ba. Aka kuma dawo da tsohon Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu
kuma kalifar ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya
kan karagar mulkin Kano. Wannan al'amari ya haifar da ruɗani a jihar Kano, domin an samu Aminu Babba Ɗan Agundi ya shigar da ƙara a kotun tarayya da ke Kano, wacce kuma ta dakatar da gwamnatin Kano daga sauke Aminu Ado Bayero daga sarautar Kano. Ita kuma gwamnatin jihar Kano ta shigar da ƙara a babbar kotun jiha, inda kotun ta ce Aminu Ado Bayero ya daina kiran kansa ko gabatar da kansa a matsayin Sarkin Kano, ta kuma sa jami'an tsaro su kama shi.
Kano za ta koma cikakkiyar Kano, ƙarƙashin gwamna ɗaya, ƙarƙashin sarki ɗaya, a wannan Kano guda ɗaya tilo. Allah ya ja zamanin sarki.
Ga wanda suka fara bibiyar mu a yau, danna mana subscribe da ƙararrawa, ka kuma yi like da share don samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode.